To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Kun dai ji inda muka karanto labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridunmu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To Abubakar, barkamu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa. To masu kallon mu, kamar yadda Fatima ta shaida muku, yanzu za mu shiga zagayen mu na gaba, wato inda za mu shigo da baƙonmu da zai taya mu sharhi game da wasu labaran da suka ja hankali. Kuma baƙon da muka gayyata a yau shine Sunusi Mustapha Dan Alhaji, wadda ɗan siyasa ne kuma ba baƙo ba ne a shirye-shiryen mu na Kaftan Hausa. Dan Alhaji, barka da zuwa.
Allah Abubakar, barka da wannan lokaci.
Barka dai.
To masha Allah. To Dan Alhaji, bari mu fara da batun da za mu ce fi jan hankali a jaridun na yau, batun harin da aka kai jihar Filato, wadda za mu ga jaridun da dama shi suka fi ruwaito a manyan labaru. Kuma har yanzu ana ta rawaito cewa ana ci gaba da samun gawawwaki wanda suka rasa rayukansu. Ya zuwa yanzu dai wanda aka kashe akalla dai sun haura 100 akalla kenan. Kuma an ɓarnata gidaje wanda suka kai 200 da sama a yankuna da suka kai 12. Shin wannan matsala ta tsaro da hare-hare da ake ta kaiwa a yankuna na arewa, kuma kamar yadda aka jiyo ita Amnesty ta ce sai da suka shafe ma awanni 48 suna gudanar da wannan aika-aika ba tare da sun samu tirjiya ba daga ko'ina. To daga baya an jiyo su shugabannin arewa da gwamnonin arewa da shi kansa shugaban ƙasa na cewa a ɗauki mataki, a ɗauki mataki. Shin irin wannan hare-hare da ake ta kaiwa sai daga baya kuma a fito a ce a ɗauki mataki, wanda kuma su masu cewa a ɗauki matakin su ke da dama alhakin kare faruwar irin wannan matsaloli, sai daga baya a fito ana ta kai, ya ka kalli irin wannan hare-haren da suke ci gaba da ta'azzara a arewacin Najeriya?
Gaskiya ne. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A madadin jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya a birnin tarayya Abuja, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga al'ummar Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya da al'ummar jihar Kano a duk inda suke a faɗin duniya ta rasuwar tsohon kakakin majalisar wakilai na ƙasa, Gali Umar Na'Abba. Mu a matsayinmu na musulmai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dimokuraɗiyya a Najeriya ta 'yanci ta yi babban rashi, kuma muna addu'a Allah ya karɓi tuban shi kuma Allah ka sa aljanna makoma.
Amin.
Sannan muna miƙa irin wannan ta'aziyya ga mutanen jihar Edo, wanda mai girma gwamna Ondo, wanda yake kan karagar mulki, kuma Allah ya karɓi rayuwarsa, Rotimi Akeredolu daga jihar Ondo, wanda duka sai mu kira ga shugabanni waɗannan abubuwa da suke faruwa su zama masu darasi, su zama izina cewa rayuwar nan ma nawa take.
Ondo.
Kowace irin dama ka samu, to za a zo wata rana ba kai ba ne. Saboda haka su riƙa kallon baya, allunan da ke ofis ofis ɗinsu da ke nuna cewa kafin su an yi wasu, su ma za su tafi, za su bar wasu. To su bar abu mai kyau wanda al'umma za su ci gaba da alfahari da su, su zama abin alfahari. In lokaci da an faɗi sunansu a ce a Allah ya ji kanwa ne, ai zamanin mulkin wane an samu sauƙin rayuwa, ya kawo gagarumin ci gaba da ta goma shi ga al'umma. Wannan kenan. Na biyu, sai mu kalli kamar yadda ka faɗa, menene fahimta ta akan abin da yake faruwa musamman a jihar Filato. Wato jihar Filato da ke tsakiyar Najeriya jiha ce da ta yi ƙaurin suna da an kira Filato abin da ke fara ma zuwa ran jama'a Rikici, kuma rikici mai alaƙa da ƙabilanci da addini, wanda ke sarƙe jiha ta shekara 20 bata numfasa ba.
rikici.
Na zauna Jos daga 2005 zuwa 2008, amma da na koma garin sai na ga yadda yake kusan haka yake.
Ba ci gaba.
Babu ci gaba, saboda masu zuba hannun jari suke investing su bunƙasa jiha da al'ummata, walwala ta zo wa al'umma. Sai ana zaune lafiya ne ake kallon ina ya kamata in dosa in zuba hannun jari na domin in samu riba. Ta ma gwamnati sai an zauna lafiya take samun natsuwa ta kalli ta ina ne za ta iya shigowa domin ta tallafa al'umma.
Ta taimaka
To gaskiyar lamari akwai abin takaici ga abin da yake sananne A ce an yi awa 48 a jiha irin Plateau, wanda bai kamata a ce rikici ya kai minti 30 ba, an ɗauko mataki an kwantar da shi. Har yanzu ma abin bai tsaya ba, don fata muke muna ta kira ga abin ma ya tsaya. Alƙalman ga suna ta ƙaruwa. Gidaje ana ƙona gida 200 da wani abu wanda alƙalma suka nuna. To 200 ba fa wata hukuma ko tsarin da aka yi wanda za a mayar da wanda aka ƙona musu gidaje. Na baya ba a yi musu ba. Kai ma ka san yanzu ba a yi musu za a yi ba. Saboda haka ba ma a ɗaukar matakai na darasi na in rikicin ya faru, wani hanyoyi za a bi a shawo kan al'umma wanda za a mance da maganar yaƙi. Wanda irin za a ga a ƙasar Arewa ana ƙirƙirar wasa tsakanin Fulani da Bare-bari, duka an yaƙi yaƙi a baya.
Ƙwarai.
Tsakanin Hausawa, Kanawa da Zazzaga da irin wannan da abubuwa da waɗanda suna mantar da al'umma me ya faru a baya na iyaye da kakanni, sai a kalli gaba.
Saboda a samu
Kuma abin takaicin, ƙasa ɗaya da na sani kenan, babbar ƙasa wadda take kiran kanta ƙasa har tana ikirari ita ce Giant of Africa, kamar babbar ƙasa a wannan lahiya ɗin mai ƙasa 55 na Afirka, kamar mai faɗa a da take ɗaukar jami'an tsaronta ta kai gudunmuwar kwantar da tarzoma da kawo zaman lafiya da lumana da fahimtar juna a ƙasashen Afirka, har ma ta taɓa barin lahiyar Afirka ta tafi wasu sassa na duniya. Amma a ce abin takaici rayukan 'yan Najeriya sama a ce 94, wasu ce 140, wasu ce duk ma yadda ka ce. Abin takaici ne a ce mutum 10 ɗan Najeriya ya rasa rai, bai ci mai gani ba, ba a yi komi ba. Shugaban ƙasa na akan kujera bai resigning ba. Abin takaici, mataimaki bai resigning ba, bai ji abin ya dame shi ba. Ministan harkokin tsaro, ministan tsaro na Najeriya bai yi resigning ba, babban bai yi ba, ƙaramin bai yi ba. Bangaren IG, chief of army staff, chief of kaza, duk wani service chief, ba wanda tun daga matakin kwamishin 'yan sanda a jihar zuwa DPO na local government ɗin abin ya faru, zuwa jami'in duk wani wanda ya shafi ƙarƙashin kulawar shi wannan abin aka samu matsala. Abin takaicin, abin tunanin shine ba ta ɗauke da shi ba wanda ya ga cewa tun da gazawa ta ce ni yanci hakkin in kare wannan al'umma yake a hannuna ne sakaki da aiki, to saboda haka na bar aiki domin wanda zai gaji
Ana ganin
Amma ai kai kana ganin kamar resigning din shine mafita?
kujerata. Sosai kuwa, ai izina ce na samu an ban amana a ƙasa.
Amma kama a tsaya a bincike a ga me ya haddasa abin
Ai in ka tafi kai da kai ka sakakin, to wanda zai zo shi zai bincika ya gane cewa ga kurakuran da aka samu, shi ba zai yadda abin ya faru gare shi ba saboda kishin ƙasa. Amma ba da za a yi a ƙarƙashin gazawar ka ne nan kuka kawo sharhi akan Sadiya Faruku cewa har tana tunanin cewa bincike tana iya ba kanta, bai ma zo kanta amma tana tunanin zai zo kanta. Kin ga wani abin za ka ga idan kai ne za ka samu abin karewa, shi dan adam haka yake. Amma kana kan kujerarka ai za ka ce ka yi ƙoƙarin iya bakin ƙoƙarinka, amma ka yadda cewa ka gaza kamma abin kice ka, sai ka sauka. Wanda zai zo wannan kishin zai zo da shi domin ganin cewa ta wace hanyoyi ne aka samar da wannan baraka din. A ce awa 48 rayukan 'yan Najeriya akalla mutum 100, wanda in wata ƙasar ce ma sai an ƙasa da tutar ƙasa, sai an shiga jimami na kwana 3. Amma ya ga a Najeriya ba komai, rayuwar ɗan adam ta zama kamar rayuwar to ko kaji ka je gidan gona ka buge 140, ai a tsaya a bincika a sauke wasu.
An shiga
Mai gidan gonar inda ya san abin da yake da wannan kishin kasuwancin da yake yi, to ya kamata ya bincika ya gani daga jami'an da ke kula da su da daraktocin da duk waɗanda ba amana, to ya kamata su tafi hutu. Saboda wannan ne zai kawo cewa matakin da za a ɗauka ne ke nuna cewa gobe me zai faru. Amma a yi buris kamar haka ɗin nan ba komai ba komai, kowa na nan kan kujerar shi.
To amma yanzu ga shugaban ƙasa shi ya ba da umarnin cewa a je a kamo wanda suka aikata wannan wannan hari.
To ai Kar ka manta an taɓa kama fa waɗanda wasu al'umma suke tare mutane akan hanya ta Filato ɗin wanda suke tafiya daga nan Abuja su tafi Gombe, Bauchi har Adamawa, Taraba da sauran jihohi. Da fa aka kama su aka je aka ga motoci a wani kududdufi da suke tarawa. Lauya fa suka ɗauka sama da lauya 70, magana ta mutu. Saboda aka duk abin da tafi Najeriya ba abu ne wanda za ka ɗauki cewa dan za a bincika, in ma an bincika an ce ga wanda suka yi laifin, to sai a musu me aka yi wani baya. So da haka har yanzu tsarin tsaron ne yake buƙatar garan bawul na musamman, domin wanda duk abu ya faru an ba shi amana al'ummar ƙasa, ana biyan shi, an ɗauke nauyin rayuwar shi, Amma shi ya kase. Kuma shi ne fa da tun da kan shugaban ƙasa zuwa ofis ɗin kansila, alkawari mafi girma shine rantsuwa da suka shine za su kula da rayuka da dukiyar al'umma. Shine abu na farko. Wannan ba bajinta ba ce ma. In kai wannan, kamar kai ne in ka ci abinci ba kai makanka bajinta ba, in ka sha ruwa ba kai makanka bajinta ba, domin wannan dole ne, rayuwarka tana buƙatar ka yi su. Saboda haka ga shugaba, kare rayukan al'ummar ƙasar shi da kare dukiyarsu, wannan dole ne.
To daga wannan batu mu je mu duba batun nan da ya shafi jam'iyyar PDP, wadda yanzu ana ganin cewa an fara, wato ƙura ta fara tashi game da neman shugabancin jam'iyyar ta PDP, wadda ɓangaren shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa da kuma ɓangare wani ɓangare daban wanda ake cewa New Generation, kowa ana ƙoƙarin ganin kowa ya samu wato muƙamin ko mu ce jagoranci na jam'iyyar ta PDP a halin yanzu. Shin idan ka duba yanayin irin wato sarƙaƙƙiyar da ita jam'iyyar ta PDP take ciki a halin yanzu, shin kana ganin misali zaɓen sabbin shugabanni zai iya sake dawo mata da tagomashinta ko dawo da ita kan hanya?
Ai masu iya magana suna cewa jiya ta yi kyau ne ko
menene? Jiya ta yi
Me jiya ta yi ballantana yau. Hajiya Fatima, haka abinda zaki kalla da kyau shine jam'iyyar PDP, abin da yasa Najeriya suke da shakku a kanta, har yanzu ba su gane me matsalar su ba. Ka san wani lokacin gane matsalar ka to shine kashi 50 na samun maganin matsalar.
Sosai.
Ba su da aminci ga al'umma, saboda ba a yin shugabancin PDP a kare lafiya tun da aka kafa ta zuwa yau. Secondus aka zaɓa shekara 4, shaura wata 3 ne ko wata 4 ya gama, aka kunno rigima daga jihar Rivers, tun daga ward din shi zuwa local government zuwa state, suka dropping din shi. Ƙarshe kotu ta ce a sauke shi, ba shi ya karasa ba, acting aka yi. Daga acting ɗin nan aka zo aka yi Iyorchia Ayu. Iyorchia Ayu candidate ne na consensus, na masalaha.
Kawai zama aka yi.
An yadda cewa yan arewa maso yamma su kawo mutum ɗaya, tunda an ba arewa gaba ɗaya kujerar jam'iyyar PDP. Suka kawo tsohon gwamnan jihar Katsina Ibrahim Shehu Shema. Aka ce arewa maso gabas su kawo, suka kawo Sanata Abdul Ningi daga jihar Bauchi. Aka ce arewa ta tsakiya su kawo, shine sai suka fitar su ko mutum biyu, da shi Iyorchia Ayu da Sanata David Mark. A ƙarshe dai aka shiga ɗaki aka kulle ƙofa, aka ce abin da cikin gida, aka zaɓi shi Sanata Iyorchia Ayu. Amma shi ma wani tudu gangare saboda rashin makamar sanin aiki, wanda ana kallon kamar tsohon ɗan siyasa ne wanda ya taɓa riƙe shugaban majalisar dattijai a 1991 zamanin su Babangida, lokacin da aka yi angulu da kan zabo. To a wannan ake ganin cewa kamar gaba ce ta PDP ya gina ta, ya dawo da ita cikin hayyacinta. Amma shi ma kaga yaƙin ko rabin zango bai ci ba. Amma ƙarshe rigingimu suka sanya tsakanin shi da gwamnan shi Samuel Ortom, wanda shi ya shiga ruwa da tsaki wajen samun shi shugabanci. Ƙarshe shi ma tun daga matakin mazaɓa aka yi bita da kulli, aka aje shi, aka ba Ambassador Iliya Damagum daga jihar Yobe. Dama shi ne mataimakin shugaban jam'iyyar na arewa gaba ɗaya, shi ne ke riƙe da jam'iyyar. To jam'iyyar PDP wannan na cikin matsalolinsu wanda dama sai ka shirya a gida sannan duniya take dacewa kai ɗa ne, saboda in a gida baka gama ba, to ba da za a yi kuma gidan kuwa baka gama samun aminci ka haɗa kansu ba, a baka amanar garinku ko mazaɓarka, ba zai yiwu ba.
To amma menene ainihin matsalar misali ita jam'iyyar? Yanzu zaka samu A ce ɓangaren shi Minista Wike daban, a ɓangaren shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa daban, da dai sauransu, gaje kwamacala.
Son zuciya. Ai Malam Abubakar, duk masu sharhi akan al'amuran yau da kullum za ka gane cewa jam'iyyar PDP ba ta da uba. Babban matsalar PDP, ba ta da uba.
Amma wasu za su kalli kalaman nan naka kaman kana adawa ne, ganin cewa kai kaman
Kamar ya ba ta da uba? Tun daga ga ɗan takarar shugaban ƙasa wanda ya masa
Fashin baki ne. Ban taɓa adawa da PDP ba. A cikin jam'iyyun ma da na taɓa kasancewa a ciki wadda nake ganin ta yi wasu abubuwa da suka samar da nasara a ƙasa, tana ciki. Amma ana magana ne akan gaskiya da fashin baki akan menene makoma jam'iyyar. Idan ka kalla da kyau, za ka ga jam'iyyar PDP ce fa take tana ɗan takarar shugaban ƙasa, gwamnoninta 14, amma da ƙasar tsira da guda takwas ne ko bakwai na gaskiya wanda suka shiga zaɓe. Wike ya ja guda biyar, wanda kin san gwamnan Rivers babban gwamna ne saboda economic da kuma al'umma da ke jihar Rivers. Sannan ya ja gwamnan jihar Benue, Samuel Ortom. Sannan ya haɗa kai da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde, ya haɗa kai da gwamnan jihar Enugu da gwamnan jihar wannan Abia, wanda suka je suka yi wannan team na gwamnoni guda biyar da jagorori irin su Filato, Ekiti da sauransu. Tun da PDP ta kasa ɗinke baraka ta gwamnoni suna kan kujera da sanatoci, ta shiga zaɓe a rabuwar kai. Karan farko a tarihi babbar jam'iyyar adawa bata ɗinku ba tsakaninta. Sannan tana ji tana kallo a cikin rashin iya gudanar da mulki, shugabancin jam'iyyar fa PDP za a ba jagora Sanata Kwankwaso, wanda an raba zone ɗin na arewa maso yamma, jihar Katsina, domin ita PDP a arewa maso yamma a wancan lokaci zone uku take da shi a Kano ta arewa, arewa maso yamma.
A wancan lokaci,
Kano da Jigawa a matsayin state ɗaya ne, Katsina da Kaduna abu ɗaya, Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi abu ɗaya. In an ba Kano shugaban jam'iyya na wannan zone, to sai ga sakataren jam'iyya ya fito daga kamar Katsina da Kaduna, su za su ɗauki sakatare. Sai ga kuma youth leader ko women leader sun fito daga zone ɗin Sokoto, Zamfara da Birnin Kebbi. Amma da aka yi saboda son zuciya na jam'iyyar, ta yi ko ina lafiya, mutum ɗaya ne ba da wanda zai wakilci jihar Katsina, mutum ɗaya ba da wanda zai wakilci jihar Kaduna, mutum ɗaya ba da wanda zai wakilci jihar Sokoto, mutum ɗaya ba da wanda zai wakilci jihar Zamfara, jihar Birnin Kebbi da jihar Jigawa. Amma a Kano aka cikin kwasa ba shi zai bayar ba, wanda shine ruhin jam'iyyar ma, ba iya Kano ba, gaba ɗaya zone ɗin na arewa maso yamma. Wannan ya je so huɗu ana zuwa Kaduna ana so a yi zaɓe, ana ɗagawa, bai yiwu ba. To wannan son zuciyar shi ya kashe PDP. A ƙarshe Sanata Kwankwaso, madugun siyasa, babban ɗan siyasa wanda al'umma sun amince mai, sun yarda da shi, ya balle kuma jam'iyyar NNPP.
Madalla.
Wanda kana kallon yadda tasirin
To amma kana ganin irin
Ka ga magana ta dawo Abubakar, na faɗa na ce dama Allah sa na Alaji ba adawa yake yi ba.
wannan son zuciyar wannan tasirin a'a Wannan tasirin na rashin iya gudanar da jam'iyyar da son zuciya ya haifar da Kwankwaso ya tafi jam'iyyar NNPP.
To amma kana ganin irin wannan rabuwar kai
Peter Obi shine mataimakin Atiku Abubakar a takara a 2019. Shi ma ɓallewa saboda ya ganin cewa ba za a yi mai adalci ba, ya tafi Labour Party.
Ya tafi Labour.
Wanda wannan rashin iya gudanar da jam'iyyar da son zuciyar da ake sakawa shi ya kawo jam'iyyar tana ji tana gani ta samu good opportunity.
To amma an kai wannan maganar kusan duka jam'iyyun ma haka suke.
To ai misali irin wannan rabuwar kai
Ba a taɓa irin PDP ba. Ai damar da ta samu damar da ta samu ita PDP ba ta da uba.
Irin wannan rabuwar kai misali na cikin jam'iyyu, idan ka duba misali ko da ita misali jam'iyyar ka ta NNPP, akwai irin wannan rabuwar kai na misali na shugabanci.
Tun da Obasanjo
Sosai, akwai kuma wanda
Amma a haka kuma kuka kawo jihar Kano, wadda jiha ce babba a arewacin Najeriya, tafi kowace jiha, ko kawo jihar Kano da yan majalisa, duk wannan rashin shigar shugabancin bai kawo muku matsala ba. Kuma kamar ita jam'iyyar ta PDP da kake maganan cewa, in ka duba su ne fa suka zo na biyu a zaɓen shugaban kasa.
Ai na 10 ne ma. Ai damar da suka samu ba na biyu ba ne, na biyu da na 10 da abu ɗaya ne a siyasa. Ina so ka sani. Gaskiya nake faɗa maka. Sau da jam'iyyar PDP rashin iya gudanar da ita a cikin gida da ba ta da uba tsayayye, ba ta da uwa tsayayya, shi sanya take tambele. Ta samu dama mai kyau a 2023 ɗin nan. A ƙarshe damar ta mai da ita da PRP ko SDP abu ɗaya. Domin yanzu PDP a takarar shugaban ƙasa, in ba an zo da wani yanayi an cire son zuciya, an cire son zuciya, ana so a gina ƙasa, a sami 'yan kishin ƙasa da za su iya, jam'iyyar ta yi bai bai da ƙara samun tasiri a shugabancin ƙasa. Domin Labour Party da PDP jiha 12 suka ci a shugaban ƙasa, sannan ƙuri'un da ke tsakaninsu bai kai miliyan 1 ba. Wannan nan muka cewa PDP babu ita, domin mutum zai iya zuwa a ranar tsaka kamar Peter Obi, wanda ba ma sananne ba ne ga 'yan Najeriya, ya zo ya samu ƙuri'a kusan kunnen doki jam'iyyar PDP.
To shi ana ganin wataƙila ko wani abun da ya shiga tsakani, wataƙila shi yasa ya samu irin wannan goyon baya.
Ai son zuciya ta na PDP da bata iya riƙe cikin gida ba, ba ta da uban da ya tsaya tsayin daka ya adalci ga kowa. In za a yi adalci, a ce mutum ɗaya ba da a Jigawa, mutum ɗaya baya a Sokoto, mutum ɗaya baya a Zamfara, mutum ɗaya a Kaduna, ɗaya a Katsina, a ce a Kano ba a idan mutum ɗaya bayar ba. Kaga wannan shi dama ƙarshen son zuciya shine mutuwar zuci.
To yanzu a ina ga Wike shine uban.
To kin ga dai Wike na ɗaya ne da shi.
Shine uban.
A Wike ɗan ne shi.
Ka ce ba ta da uban gida shine na ce shine.
A, tambaye ki ne. To ai irin uban gida irin Wike kenan ba.
Shi ɗan PDP ne
To amma kuma yana gurin zuwa, ina yake ci, ina yake sha, da su ake mitin? Ai wannan nuna muke cewa ba a shirya ba. Saboda haka jam'iyyar PDP, shugabancin jam'iyyar ta koma an yi ka je kana yi ka ne, ba abin da zai iya yi. Domin ayu ce ayu bai iya haɗa kan jam'iyyar ba, wanda cikin maslaha ba ma zaɓe aka yi na ya kayar an kayar da shi ba, mutum ɗaya ne ya tsaya kawai zuwa aka bi dokar ƙasa aka tabbatar da zaɓen shi, amma ya kasa haɗa kan jam'iyyar akan a hannun shi ma ta dare ta wargaje. Saboda haka jam'iyyar PDP ko shugabanta za a yi, in dai ba a cire son zuciya ba, abin da yake faruwa a baya to je kana yi ka ne, ba ta da uba. Saboda haka ba za ta iya nasara Ko da ta kafa shugaban ba, saboda shugaban ba mai tasiri ba ne. Mu shugaba ne da mutum ɗaya ko biyu ko uku suke cewa ga abin da muke so ka yi. So da haka jam'iyyar PDP sai ta dawo cikin gida ta gyara matsalolinta kafin ta iya fitowa ma a kalle ta ga 'yan Najeriya.
To a gurguje saboda lokaci, bari mu taɓa jam'iyyar ka kaɗan. An jiyo shi a Madugu, jagoran ku na jam'iyyar, ya an je an shirya taro na addu'o'i gabanin yanke hukuncin da za a yi na zaɓen gwamna na jihar Kano. Shin ya kuke tsammani, kuke tunanin irin hukuncin da za ku iya sauraro, ganin cewa an ce wai wato Laraba mai kyau, a Juma'a mai kyau?
Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Hajiya Fatima, ai idan aka ce ya al'ummar Kano ya ake addu'o'i, sai in gode ma Allah da na kasance ɗaya daga cikin masoya mabiya tafarkin ɗariƙar Kwankwasiya.
Madalla.
Mabiya Abba Kabir Yusuf, Balaraban gwamna.
A'a.
Wato mutanen Kano sun nuna ma duniya cewa shugabanci gaskiya ne, kuma sun ba da gudunmuwa an kafa shugabanci, kuma suna bibiyar abin da suka kafa, sannan sun tsaya tsayin daka cewa wannan al'amari sai ya tabbata cikin taimakon Allah. Tun da aka kafa garin Kano, a wayanmu iyayenmu sun gama da malamai, ba a taɓa annobar da aka sama addu'a ba dare ba rana a ko'ina. Mazaɓu 484, tun daga gari na mahaifata Malamawa a ƙaramar kuma Gwarzo, zuwa Getso, zuwa Kutama, zuwa ita kanta Gwarzon, zuwa mazaɓu 484, babu inda ba a saukokin Alƙur'ani, ana yanka raguna, ana soke raƙumi. Ko ina a Kano an koma ga Allah. Azzaluman da aka kora a zaɓe, maciya amana al'umma, 'yan damfara, 'yan fashi da makami.
A'a, wannan kalamai naka sun yi tsauri.
A'a, ai a dimokuraɗiyya na ce, ai 'yan dimokuraɗiyya, 'yan ta'adda ne na dimokuraɗiyya, domin 2019 fa zaɓe aka yi free and fair election. Bayan an ci zaɓe suka shigo da wani abu inconclusive, da aka tafi inconclusive kana mutane su zaɓe, an ci mutuncin al'umma. Saboda haka al'umma suka yi fushi da su. Local government 17 Abba ya ci a 2019, duk da ya kada Ganduje da ƙuri'a 26,555. Amma in ka kalla za ga da lokaci ya zagayo, local government 31 Abba ya winning. Kin ga an ninka, an ribanya, mutane sun fito saboda sun gamsu. Saboda haka duk wanda ke ja da wannan abin, ja yake da Allah, ja yake da al'ummar jihar Kano, kuma ja yake da dokokin ƙasa. Saboda haka ina gaya maka, Malam Abubakar, ka sani in Allah ya yarda addu'o'in da al'ummar jihar Kano suka yi sun karɓu. Duk ƙasar nan fatan alkhairi ake wa Kanawa, saboda a wata 6 an yi nasarar da a iya cewa wata 7, domin yau muna 27 ga wata, kusan wata 7, an yi nasarar da ina kalubalanta duk ɗan jam'iyyar PDP a Najeriya ko ɗan jam'iyyar APC, ba wani gwamna da ya shekara 8 a kujera wanda ya cimma nasara ga al'umma reality irin abin da Abba Kabir Yusuf a wata 7. Saboda haka wannan wata 7 din al'umma sun gamsu da ita, suna addu'a, suna fatan alkhairi ba dare ba rana. Kuma kaga 'yan Kano sun fi da sanarwa, sun yarda cewa tafiyar nan mai kyau ce. Malamai da limaman jihar Kano sun fi da sanarwa, sun yi taro, sun nuna goyon baya ga adalci a jihar Kano. Sannan shehin malami Dahiru Usman Bauchi, shi ma kana kallon da yake babban mutum ne a ƙasa, dattijo, malamin ne shekarar 100 bai da aikin da ya wuce ibada da bautar Allah da wa'azi. Ya mahaddata alƙur'ani da ya haifa a cikin shi sun fi mutum 70. Saboda haka wannan ya nuna cewa a yi adalci. Kalmar da saboda lalacewar da muka tsinci kanmu a wata irin ƙasa, wai wanda ya ce a adalci ma ta ake janye. Wai wanda ya ce a adalci, ba fa ta Abba Kabir Yusuf ba, a yi gaskiya, a yi adalci, ya ce a janye. To yanzu wanda ke iya kallon al'ummar ƙasa yana murna cewa wai an janye kalmar a yi adalci ko a yi gaskiya. Yanzu irin wani al'umma ya kamata mu rayu a cikin su? Ai ka ce akwai takaici, akwai jimami. Kana cikin al'ummar da wai in ka ce Allah ka zaɓi mafi alkhairi, ko kuma Allah ka ba mai gaskiya, ko Allah ya sa ya adalci, wai sai a ji haushinka, ka ɗauki side. Yanzu so ake kenan a ce ai ƙarya, so ake a ce ai zalunci. Muna kira ga babban murya ga alƙalin alƙalai na Najeriya da Supreme Court, gidan adalci shine kundin shari'ar Najeriya. In ta ce eh eh, in ta ce a'a a'a, Allah ya kalle su ya ba su iko su yi adalci domin su ceto al'ummar Kano sama da miliyan 20 daga halin da suka fito shekara 8. Allah mun gode da al'ummar jihar Kano ranar wannan Lahadi 24 ga watan nan na Disamba, al'ummar Kano, na daɗe ban ga gwamna na kan kujera ba kamfen ba, ba rantsuwa ba, ban taɓa ganin wanda aka tarba daga airport minti 15 fa ake zuwa Sani Abacha Stadium, amma yadda aka yi awa 5. Turmutsatsin al'umma da cunkoso na ababen hawa da al'umma, a kafa ake tafiya fa kilomita 15.
Sai da aka yi awa 5 gwamna bai je Sani Abacha ba. Kaddamar da security cooperative zai mutum 2,500 wanda aka ba su offer ta permanent and pensionable domin al'umma su ji daɗi, a samar da tsaro da kwanciyar hankali na masana'antunmu, kamfanoni, bankuna da sauransu. Wannan su ne fa aikinsu. Wannan ci gaba ne. Kullum gwamna in ya sa kafa shi a Kano alkhairi ne. In kiji gwamna ya ce kaza a Kano, to alkhairi ne. Saboda haka da ganin Abba da jin muryar Abba da aikin Abba duka alkhairi ne.
To madalla.
Saboda haka mutanen Kano suna solidarity ne, suna godiya ga Allah, kuma suna gwamna na godiya ga mutanen Kano da suke ta addu'o'i, suke ta ɗaukar kuɗinsu, suna ci gaba da neman sauƙi ga Allah subhanahu wataala domin ya tabbatar da kujerar Abba.
Za mu je ga masu kallo.
Duk ɗan kishin Kano, duk mai neman Kano da alkhairi yana tawagar Abba Kabir Yusuf. Duk wani ke gabe son Kano, makiyin Kano, makiyin ci gaban Kano, to yana
To, Allah ya
ɗan Alhaji.
gungun su Gawuna a kwata ko ta halin kaka.
To dan Alhaji, a muna godiya. Fatima, ina ga lokaci ya da za mu je ga masu kallo.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu. Kun dai ji inda sharhin namu ya kasance, wanda za mu je mu buɗe layukan waya yayin da za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar wanda ta danganci labaran da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. Amma a dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu. Yanzu kan lokacin naku ne yayin da za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da muka karanto da kuma sharhin da aka yi. Abubakar, barkamu da dawowa.
To Fatima, barkanmu da dawowa. Kuma yanzu masu kallon mu, lokacin naku ne da za ku shigo ku ba da naku gudunmawa, ku taɓa akwatin bakin ku. Kuma ga lamban nan gaban akwatin talabijin ɗinku domin ku ɗauka ku shigo ku bayyana mana naku ra'ayi ko tofa albarkacin baki game da sharhin da shi bakon namu na yau ya yi mana. Kuma ga ma kira-kira kusan fara shigowa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Haji Abubakar, barka da safiya, barka da wannan lokaci.
To barka da warhaka.
To ina maka fatan alheri. Hajiya Fatima, barka da safiya, barka da safiya.
To barka ka dai.
To ina ma bako ɗan kishin ƙasa wanda ya san abin da yake yi, wanda yake jam'iyya ta gaskiya, jam'iyya ta kishin al'umma, wanda yake tare da mutanen gaskiya, wanda suke taimakon al'umma domin Allah. Ina masa fatan alheri, barka da shigowa wannan gidan rediyo mai albarka.
Ina godiya mai kayan sauƙi, mai kantin sauƙi.
Masha Allah. Farko
To ba dai kayan marmari aka ce ba.
Kan daga jihar Kaduna, wata kan duk wani mahaluki da ya ga taron da Abba Kabir Yusuf gida gida kenan, gwamna mai albarka, gwamna mai adalci, Allah ya kara mashi karama.
Amin.
Wanda ya zo ya ga cewa ya shigo cikin gida, ya shigo birnin Kano, wallahi tallahi ko shugaban kasa da yake sai ya karar da wannan taron ba. Shugaban kasa ne a yanzu ya ce zai je jiha shi ta jihar Lagos a ce a ne wannan taron, ƙarya ne wallahi. Ba wallahi ko da kuɗi ba za a yi mashi wannan taron ba.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka mu abin da muke cewa a nan, tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya talakawan Kano suna ƙaunar wannan gwamna nasu kuma suna son shi. Mun ga inda ake ta yanke yanken raƙuma, yanke yanken raƙuma da shanaye da tumakai ne. To wanda ma ina gama ta ma yanka yan kaji haka tace ta sadaukar da wannan abin da jinin wannan abin Domin Allah Ubangiji mu Allah ya amshi wannan addu'a ta ya nemi da ya dawo mu da Abba gida gida mulkin jihar Kano. Wayannan azzaluman da aka kore su shekara 8, wallahi shekara 8 ɗin da suka yi waɗannan mutanen, wallahi tallahi wata 7 ɗin da Abba ɗin nan yayi ko wata 6 nan yayi, duk ya bindige abin da waɗannan azzaluman nan suka yi, suka ɓata jihar Kano, suka ɓata tsarin jihar Kano. Saboda haka fatan mu da muke a nan alƙalai da Allah da Annabi, shari'a ta taho da kyau insha Allah rabbi. Duk an gano kumbakuyan da aka yi a kotun farko da kotu ta biyu, to insha Allah rabbi wannan kotu ta sama muna roƙonta da cewa ta tsaya ta yi adalci. Hatta mu nan jihar Katsina muna nan muna ta mishi fatan alheri, Allah ya riko da hannayensa, Allah ya dafa masa.
Amin.
Saboda in aka ce jihar nan, aka ce ƙasar nan ba irin waɗannan mutanen gwamnonin nan, to da wayanne ne za a yi nuni a ce ga su masu aikin alheri? Ba su wallahi.
Amin.
In ba kawai mu yanzu da muka yi sa'a muka samu gwamna da su a nan jihar Katsina wanda ke taimakon al'umma shi ma irin nashi din. Fatan mu a nan Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari ya taimake mu, ku tashi lafiya.
Amin.
Daga Habu Oga mai kantin sauƙi daga jihar Katsina.
To muna godiya Habu Oga mai kantin sauƙi a Dabai.
Allah ya saka alkhairi. Mun gode.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka da safiya, da wa muke tare?
Abubakar da Malama Fatima, babban bako, ina muku barka da safiya.
To barka ka dai.
Barkan ku da wannan lokaci, mun gode.
To mai magana Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar da Kwantagora.
To dan Hausa, barka da shigowa.
To alhamdulillah, babban bako ya yi ƙoƙari bakin gwargwado, ya tashi fahimta da abin da yake so. To magana na gaskiya akan wurin maganar tsaro ya yi duk abin da ya kamata. Abin da ke ɗaure maka kai wanga, ina mamakin ma har da za a ji kunya, ban san dalilin jin kunya mara kunya ba. Saboda mu dai magana na gaskiya masu mulkan mu ba su da kunya. Bai yiwuwa a ce wai al'umma ake kashewa, wai a ce ko dai awa ɗaya abin kunya ne. Wai har a ce ana so a tsara ma wani a matsayin wanda ya ba da gudunmawa a kashe al'umma, a ce a kwashe awa 41, kaga sun nuna ba al'umma ke gaban su. To ni ba shine ma abin jin ciwo ba. Mutanen da mu da ba mu san ciwon kanmu ba, gobe idan suka zo da kiɗi sai mu ci gaba da taka rawa. Ya kamata mu gane, a'a ba wani ne zo gyara mana ba, a cikin mu ne na ƙwarai suke, kuma a cikin mu ne za su fita. To abin mamaki waɗanda da suka zo duk gaba ɗaya azzalumai ne Allah ya kawo. A hankali idan tafiya dai ta Allah zai kawo mana na kirki. Wannan kenan. Sai magana babban bako da yake cewa PDP ba ta da uba. Na yarda da maganar shi, amma ina so ni tambaya a gare shi, ita kamar ANPP wane ne ubanta? Idan dai aka ce Madugu shine uba, to mu mun ɗauka Madugu shine uba, to su ba su yarda da shine uba ba don saboda sun kore shi. An gwada ba duniya ne aka zo aka yi wani rumba rumba aka ɗan dawo da baban nasu don saboda sun ce bai iya ba suka kore shi. To maganar gwamnan Kano da yake maganar mutane sun tarbe shi inda ake minti 15 an yi awa 3, ai wannan ana iya ma awa 44 saboda ai jinga aka yi da su. Ka san baka ne idan dai zaka ɗauki kuɗi ka bashi, to ai yana iya kwana a wuri, sannan yana iya abin da ma ba a tunani. Ya daina cewa wai maganan alƙalai su yi gaskiya, gaskiya alƙalai ke yi. Idan ba gaskiya ba ne, me ya dalilin Abba Kabiru Yusuf ya kama rusa wurare? A shaida ma bai da gaskiya sai da kotu ta fargar da shi sannan ya ce zai biya diya. Ashe kaga tun farko ya yi da gangan kenan. Ashe waɗannan mutanen da za a biya diya an tabbatar da wuri yasu ne, ko ya tabbatar da sun kashe kuɗi a wurin nan? Kaga ɗaya kenan. Sai maganar da yake kawo wa akan Abba Kabiru Yusuf, idan jajirtaccen gwamna ne mun yadda Kanawa na son shi, amma ai bai yi abin da Kanawa duk 100% na 9% abin da suke so ba a yi ba. Menene da tun farko da ake yanka raguna, da ake yanka ake soke raguma kamar yadda ya faɗa, me yasa ba a yi ba sadda aka siya ci zaɓe? A ƙarshen murna kenan tun da an shi gwamnati ne hannu wani, sai da aka ji kotu tana so ta juye shi, nan ne za su yanka raguna. To maimakon da kuka yanka ku kana ku nema ma ƙasa zaman lafiya, sai ku nema ma Kano kawai, Kano ya zama gwamna, ya kafa fahimta ku kenan. To mu
Dan Hausa
tana da uba, tana da uwa, amma ku kun rasa ta. Kamar yadda ka faɗa, Dubai an maku ƴan manuniya, aka ce Jigawa an ba da Jigawa, amma Kano ba a yarda da ya ba da ba saboda jagorancin Kwankwaso bai yi ba, shi kaɗai ne shugaba, daga gare shi babu wani. Duk inda ya je shi duniya ke kamata ya zama sama, bai kamata ya zama sama ga kowa ba. Shi yasa aka masa haka, an nuna maku, amma har yanzu ba ku gane ba. Saboda ina kira gare ku, ku kula ku gane daidai. Ina muku fata alkhairi.
To dan Hausa, muna godiya dan Hausa da wannan gudunmawa taka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Allah taimaki Malam Abubakar da kai da Hajiya Fatima, ina muku fatan alkhairi da
Amin ya rabbal alamina, muna godiya.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
A zahirin gaskiya lalle mun je jawabin babban bako, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ya yi jawabi mai kyau musamman wanda ya shafi harkar tsaron nan. Kuma ni ma a zahirin gaskiya ina ganin kamar wato gwamnatin tarayya ba su iya ma samar da ƙasar nan zaman lafiya ba. Wato abin da ya sa ni faɗi haka wato shine ana ganin yadda ƙasar nan take shiga halin haƙula, wato kowane jami'i an kaba yanki kula da wannan duk gangancin da zai yi a wannan lokaci bayan da za a yi cewa to a kan kaga irin wannan wato irin
Magana taka kamar tana yin ƙasa.
ko an yi ba daidai ba a hukunta kowa. Irin wannan walakanci da ake yi a harkar tsaro, gaskiya abun ya riga ya ɓaci. A ce a kashe mutum kusan 100 da sam, baka ji wanda an ka ba wakilcin rukun wannan wuri ba hukunta shi dan sakacin da ya yi, ba a kama kowa ba cikin waɗanda suka yi wannan ɓatanci ta yi. Irin wannan al'amari yana ba da mamaki a cikin ƙasar nan. Za ka ga an yi garkuwa da al'umma har ana kiran waya ana ansa kuɗin fansa, amma hukumomin tsaro ba su ɗauki wani mataki ba daga ciki wanda za a kawo ƙarshen matsalar nan ko kuma a hukunta wanda ya ba daidai ba. To wannan shi ke sa muke ganin cewa wato gwamnatin tarayya kan ta shirya harka da ya kai 'yan ta'adda ba ko da ta'addanci. Kuma ga shi jami'an tsaron nan ana kukan ba su da yawa. In ma ba su da yawan nan ko kuma gwamnatin tarayya ta yarda da yawan su, to me yasa ba a mutunta jajircewa su ba an ka nuna musu cewa aiki ake so su yi? Kaga irin wannan shi yasa talaka yake ganin cewa akwai masu amfani da wannan ta'addanci daga cikin harkar tsaron nan. In ba don haka ba gaskiya da yanzu ka ji an hukunta duk wanda ya sakaci da aiki a cikin ƙasar nan. Wannan shi zai sa ka ga in an bani aiki na riƙe na ya aikin da ya kamata, domin ni na ga wanda aka ba yayi sakaci a wanda aka yi masa. To kaga irin wannan al'amari sa zahirin gaskiya yana shi yake kawo lalacin harkar tsaro a cikin ƙasar. Fatan mu Allah Ubangiji subhanahu ta'ala ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Amma akan harkar tsaro gwamnatin tarayya ta tashi tsaye, ba kawai a waɗi a jarida ba ko a gidan talabijin za a yi kaza za a yi kaza, kuma shi kenan kamar an sha shayi an tashi. Irin wannan al'amari bai kawo zaman lafiya a cikin ƙasa, sai ana ɗaukar discipline ana hukunta wanda ake ba aiki ba sa yin aikin. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo Magaji.
To muna godiya Suleiman Adebayo da wannan gudumawa taka cikin wannan shiri. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Umar, barka da safiya.
To lallai kam. Ai ka san su 'yan Zaria.
Barka da wara.
Shi Umar ya gani a zaune.
Da Allah akwai cigiya ne da Allah.
Shi Umar ya gani a zaune, matsalar 'yan Zaria kenan, shi Umar ya gani.
Malam Umar, da Allah da farko.
Ko dai baka karya ba ne.
Akwai cigiya da nake son bayar, kana ji na?
Fatima tana ma tambaya.
A'a, ni ban jin ta, ni ne nace da Allah wani
Ai ko sai ka ji ni.
Eh.
Ka san abin da ya faru?
Muna jin ka.
Da Allah daga nan da Allah Katampe Extension zuwa da Allah zuwa Gwarin Fatan Tutu Road, da Allah akwai wani bakin gyale ne da Allah da aka yar daga nan Gwarin Fatan Tutu Road zuwa Katampe, hanyar da ya Katampe Extension.
Ni ba abin da ya haɗa ni da unguwoyin da kake kira.
Da Allah ko an gani, in an gani da Allah cigiya nake bayarwa a wurinka da Allah. Yau wani bakin gyale ne aka bayar a cikin jaka aka yar da Allah daga nan Gwarin Fata zuwa Tutu Road na wurin Katampe Extension.
'Yan Zaria sun sace.
Yana
Da Allah sai a bar mu a hannunka. Yau wani bakin gyale baki wul.
Zazzagawa sun sace shi.
To a faɗaɗa, barka da shigowa, me gudunmawar?
Barkan ku da safiya. To kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
To a faɗaɗa.
To bako, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma ka gode kai dan kishin ƙasa ne, ka gode ilimin da Allah ya baka da tarbiyyar da iyayenka suka yi maka amfani, saboda duk wanda ka ji yayi maganganu irin naka sai wanda yake da kishin ƙasa, wanda ya samu tarbiyya zai irin maganganun da kai. Ni duk maganganun da kai excellent na baka, duka ina goyon bayan su. Gwamnati, bari tafi maganar tsaro tukuna. Abin da ya faru a jihar Plateau, tsakani da Allah wannan shine ƙara gaskatawa, ya nuna cewa gwamnatin tarayya Tinubu lalle zai ɗibiya ne a inda Janar Muhammadu Buhari ya tsaya. Zina ta tabbatar mana wannan kalman da ya faɗa bai zina ta tabbata, saboda haka aka dinga kashe al'umma ba dare ba rana, kwararo lungu lungu haka ake kashe al'umma. Gwamnatin Janar Muhammadu Buhari, ga Tinubu shi ma ya samu mulki, gashi an ɗibiya ana ci gaba da kashe al'umma, saboda ba 'ya'yansu ba ne, ba surukansu ba ne, ba makusantansu ba ne, 'ya'yan talakawa ne ake kashewa. Da mu talakawa ake bin mu har gidajenmu, har shagunoninmu, har anguwanninmu, a bi mu a kashe mu, a watsa dukiyarmu, mu karasa dukiyarmu, mu rasa.
Da kan an yi maganin tsaron nan. Abin da ya sa na faɗa haka, ana kisa a gurare da yawa, ƙasa ba tsaro, amma abin da ke ba a jihar Filato, rainin wayan yayi yawa. Abubuwan da ake a jihar Filato, rainin wayan yayi yawa. Jihar Filato sai daɗe ana cin kashi, ana abin da ya ga dama, an ƙyale su. Ba zan manta abin da ya faru ba a almajiran Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ba zan manta abin da ya faru ba, tsohon soja alkali, haka suka kashe shi, aka wurga shi a ruwa, daga baya aka gano shi, wai har ma aka gano waɗanda suka yi abin, aka kamo su. Mata suka fito a Filato suna zanga-zanga tsirara, wai ba su yarda da abin da za a yi ba. Idan akwai gwamnati, akwai wanda ke gaban gwamnati ne in ba Allah ba? Akwai wanda ya isa ya fi ƙarfin gwamnati? Duk doka yana fi ƙarfin kowa, doka ya fi ƙarfin kowa. Duk wanda ya ba daidai ba a yi mai hukunci, shi ne sa ba za a ƙara ba. Amma mutanen nan suna cin kashi, suna abin da ransu ya ga dama. Saboda haka gwamnatin tarayya ta tsaya tsayin daka. Ba na goyon bayan wani, ba na cewa ga wanda ya ko wani abu, amma duk wanda ya ba daidai ba hukunci ya hau kan shi, shi zai sa na gaba ba zai ƙara ba. A gurguje bari tafi jihar Kano. Ubangiji ya Allah ya taimaki Abba Kabir Yusuf.
Amin.
Allah ya riko da hannun shi.
Amin.
Abba Kabir Yusuf ya yi shi wata 5 a na shida, ya fi ƙarfin shekara 8 ɗin da wani suka yi.
Gaskiya.
Ya kawo kayan more rayuwa, ya kawo duk abubuwan da ake yi bakin gwargwado na kamanta adalci. Abu ya yi a jihar Kano.
Gaskiya.
An yi auren zawarawa, an yi auren 'yan gata. Ya akwai asibiti na Hasiya Bayero, ina jinjina mashi, an sai da asibitin nan an ba wani. Abu ya dawo da asibitin nan, asibiti ne na yara ƙanana. Ya dawo da asibitin nan, ya gyara asibitin nan, ya kawo na'urori na zamani, ya ce a sha magani kyauta. Abba Kabir, yan fansho suna cikin hukuma, wani ya mutu ba gado, Abba Kabir ya biya. Yau ya samu miliyan 5, wani miliyan 3. Yau ka je ka duba inda aka samar da matasa tsaro, ka duba inda ake kwacen waya a jihar Kano. Yau kwacen waya ba a ce an bari ba, amma aka shigo
Ba za dai mu karɓe ka ba ko ka zo.
Yau ya dawo Kano, street light ya dawo, duk inda kai a jihar Kano haske ne. Saboda haka ina mamaki, na ji ɗan gidan Shehu Dahiru Usman Bauchi ya yi wani magana, Bashir Dahiru Usman Bauchi, kamar irin maganar da bako ya yi, a ce wai dan an ce ga takarda Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce a yi adalci. To yanzu in dan an ce ko sharri aka fi Dahiru Usman Bauchi, wannan kalmar ta yi daidai da shi. Bai kamata a ce ɗan gidan Dahiru Bauchi wai ya fito cewa ba Shehu Dahiru ya magana ba, Shehu Dahiru bai da wani benefit da zai karu da shi, ko abu ya ci gaba da gwamna a Kano ko Gawuna. Isina ina shi Bashir Dahiru Usman Bauchi ake sa muryar Shehu Dahiru Bauchi. Yau gaba a ce yayi ma wannan ƙasar, ji ba a ce yayi ma wannan ƙasar. Ai da suna kishi shi saboda mutum ne mai daraja mai kima, bai kamata su yi kabari na sa magana harkar siyasa ba. Saboda haka dan an ce Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya ce ai adalci, kama adalci irin kalmar da ya kamata mu ji a bakin Shehu Dahiru Usman Bauchi kenan. Saboda gurin su ne, su ne wakilan manzon Allah a doron kasa.
To muna godiya a faɗa.
Gaskiya ya faɗaɗa yau da yawa.
Wai wani ya ce ba Sheikh Dahiru Usman Bauchi Wallahi wannan abun kunya ne.
Abubakar ka bar shi ya faɗaɗa.
Kuma Sheikh Dahiru Bauchi da wurare da yawa ai akwai maganganun siyasa inda yayi, muna girmama shi, mutum ne mai daraja, Allah ya kara mai lafiya kuma Allah ya kyauta karke shi. Ubangiji Allah ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a gwamnan jihar Kano, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu Allah ne da kai gida lafiya.
Amin.
Awala masa kwana daga birnin Zaria, na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya a faɗaɗa, lalle a faɗaɗa ya faɗaɗa a cikin bayanin nasa.
Tashi Jiya wannan daidai na Mu dai ba za mu anshe shi ba ko ya zo.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Barka da safiya.
Barka da warhaka, a gurguje da wa muke tare?
Kana magana da Shamsu Daro, jihar Katsina. Ina ma Sunusi Alhaji barka da shigowa wani abin nan.
Ina godiya.
Yau to ni a gurguje zan tafi magana akan jihar Kano. To domin Allah kan sun mori gwamna, saboda ka duba ga yanan kowace lokacin gwamnati 5 km da ake yi. Lokacin gwamnati, amma za ga lokacin gwamnati ba su jawa, amma haka za a yi mata 5 km hannu biyu a zuba mata fitilu. Kowanne aiki in ka lissafa za ke cewa wai zai yi gida, zai yi gida a leƙa karkara. A BBC ga yanan sun ɗora hoto, mota ce take shiga ƙauye ƙauye take ba da magunguna kyauta, take gwada marasa lafiya. Marasa lafiya da kansu ke cewa ba su da hanyar da za su je asibiti, ba su da hanya, amma motar ka duba ga cikin kwazazzabe take shiga, a haka za su tafi har ƙauyen ta tara mutanen ƙauyen, ta wayar musu da kai ko ta ba su magani kyauta, sannan kuma ta fito a ce da wani abun ba abun alheri ba ne. Kuma ka duba gwamna yanzu na mataimakin shugaban kasa da ya zo lokacin da aka yi harin bom ɗin nan asibitin Barau Dikko, 5,000 yake bayarwa, amma shi Abba Kabir Yusuf da ya shiga gwamna, da ya shiga asibiti, duk gado naira 100,000 haka za ga ya ba da 100,000, amma shi mataimakin shugaban kasa a tun da gan tare da Ganduje na ce dan baban arziki za a yi ba, 5,000 5,000 haka yi gado gado gado, 5,000 5,000 yake bayarwa.
Amma shi gwamnati shi ko Abba gwamna mai cikakken iko, 100,000 haka na ga ya bara, ya zo ya rungume yaro ya ce ka ci abinci, ka rungume kaza, don Allah ta da kana ba za su shi ba. Allah sa ku tashi lafiya. Daga shamsu da bai jihar Katsina.
So muna godiya mutanen Katsina.
Jinjina ta musamman.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abubakar, ka tashi lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah, dan Maliki.
Ya aiki, ya Malama Fatima, ya babban bako?
Alhamdulillah.
Lafiya ƙalau.
Muna babban bako barka da zuwa.
Ina godiya.
A babban bako, mun ji sharhin jaridu da Kano da kuma irin tattaunawan da aka yi da kai. Na ji kuma irin fashin bakin da kai akan jam'iyyar PDP na rashin shugabanci ko kuma rashin wato jagora. To matsalar PDP a ƙasar nan matsala ne wanda ya shafi kowane ɗan Najeriya a yau. Kada mutum ya ɗauka matsalar PDP ba ta shafi kowa ba. Domin in kana wani jam'iyya ne ma yau kana sayan man fetur ₦700 da wani abu, 600 da wani abu. Saboda haka wannan matsala matsala ne wanda ya shafi duk wani ɗan Najeriya. Kada wani ɗan jam'iyya ya ɗauka matsala ne wanda ta shafi 'yan jam'iyyar PDP kadai. Wannan kenan. Na biyu, ina jan hankalin gwamnatin tarayya da ta taimaka, ta taimaki kanta, ta taimaki zaman lafiyarta, ta taimaki ci gaban jam'iyyar da take mulki, ta taimaki kasan nan, ta taimaki mulki ita kanta, mulkin kanta da take yi. Wallahi rikicin jihar Plateau ɗin nan idan bata daƙile shi ba zai fa faɗaɗa. In kuma ya faɗaɗa ba, wallahi tallahi kasan nan controlling ɗinta babu wanda ya isa ya controlling ɗinta sai dai Allah subhanahu wataala. Saboda sakacin da ake yi yanzu, mun lura cewa lallai sakacin ya kai sakaci. Babu yadda za a yi mutum yana zanne a rugansa ya tashi ya je kiwo ya nema ma shanunsa dabbobi, a zo a kashe shi, a ɗebi shanun a tafi da su, har abada ba za a sake jin labarin su ba, ka ce za a zanna lafiya a wannan guri. Ba abu ne mai yiwuwa ba. Muna kira da babban murya wa gwamnati ta mai da hankalinta jihar Plateau. Ta sani Plateau fa yana tsakiyar Najeriya. Plateau yana iyaka da Bauchi, yana iyaka da Nasarawa, yana iyaka da Kaduna, yana iyaka da Abuja, yana iyaka da Kano, yana iyaka da Kaduna. Babu inda Plateau, jihar da babu jihar da take tsakiya a ƙasar nan irin jihar Plateau. Idan ka tuna, wani tsohon gwamnan jihar Bauchi ya taɓa marin tsohon gwamnan jihar Plateau lokacin dukansu suna kan gwamna akan rashin adalci. To mu yanzu su sani wannan abu yana jinin mu ne. Idan abun ya gagara fa ba za mu fa shiga Plateau ɗin nan. Kar fa su bari mu ko mu kai kanmu wurin nan. A fa zanna lafiya, zaman lafiyar nan fa ya fi komi a ƙasar nan.
To muna godiya.
Dan Malikin Firo.
Lokaci ya yi.
Dan Malikin Firo, muna godiya, kuma ina ga kai ne kiranmu na ƙarshe saboda lokaci.
Gaskiya.
To dan Alhaji, kaji kiraye-kiraye na mutane.
Shi ai abin ya masa sweet.
Eh, yawa, kowa kuma da irin nasa ra'ayi a gurguje.
Na farko dai, shi Abu Mai Kantin Sauƙi na Dabai, Allah ya mashi albarka, muna godiya ƙwarai da gaske.
Za a kawo masa kwando guda na kayan marmari.
Mai girma gwamna yana alfahari da irinka.
Wai.
Kuma duk ɗan Kwankwasiya akwai ina yake a duniya yana jin wannan saƙon naka, yana taya ka murna. Gane gaskiya yana cikin nasara a rayuwa. Ba tarin dukiya ko tarin gidaje ko manyan motoci shi ne nasara a rayuwa ba. Ka fahimci gaskiya kuma Allah ya baka iko ka bita. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga wanda duk suke kiran waya. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar tare. Kuma mu muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi. Kullum muna faɗa, komai na Allah ne, Allah shi ke bayarwa. Amma mun yi tawassuli da ayyukan Abba Kabir Yusuf da kuma kyakkyawan niyyar da mu Kanawa muka zaɓi Abba Kabir Yusuf a kanta. Kuma alhamdulillahi, Abba ya zama ɗan halak, kuma kyan ɗaya gaji uban shi. Kuma tabbas Abba Kabir Yusuf ya gaji ɗabi'a da halayya da adalci da tausayi da jin kai na jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, madugu a siyasar Najeriya. Kuma ina kira ga 'yan PDP da suke cewa matsalar PDP ba matsalar 'yan Najeriya ba ce, domin ai kowace jam'iyya Najeriya ce. Kuma ina so in ba wanda ya yi magana a NNPP ansa. Ni ina cikin ni ina cikin kwamiti na national media na jam'iyyar NNPP.
A gurguje saboda ba mu da lokaci.
Ba ta taɓa kora Kwankwaso ba. NNPP ba ta taɓa samun matsalar Kwankwaso ba. Yadda ɗa yake biyayya ga mahaifin shi, haka jam'iyyar NNPP take biya ga Kwankwaso.
To madalla.
Wasu mutanen da aka saya daga APC suke biya musu buƙata.
Muna godiya dan Alhaji, ba mu da lokaci, muna godiya sosai.
Lokaci yayi.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abubakar Ibrahim Muhammad, a madadin bakon namun Sunusi Mustapha Dan Alhaji, dan siyasa kuma dan Kwankwasiya, wanda ya taya mu shari a cikin wannan shiri, da kuma sauran abokan aiki da suka taimaka wajen kawo shi wannan shirin kamar da kuka gan shi. A nan muke muku fatan alkhairi, mu tara a gobe idan Allah ya kai mu domin ganin mu da wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu kan sai mu ce ma'assalam.